Jihar Katsina jiha ce wadda shugaban ƙasar Najeriya mai ci yanzu ya fito, wato Malam Muhammadu Buhari. Kuma Right Honorable Aminu Bello Masari shine ke jagoranta jihar a matsayin gwamnan jihar. Sai dai kash, a daidai wannan lokaci jihar tana fama da matsanancin matsalar tsaro sakamakon matsin namba da wasu al'umma mazauna karkara ke fama da shi daga wajen wasu Fulani ɓata gari ta hanyar kai musu hare-hare munana, garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, satar dabbobi, yi ma mata fyaɗe da dai sauran ayyukan alfasha. Wanda hakan ya ja gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar suka ɗauki mummunan mataki domin tabbatar da an kawo ƙarshen wannan matsala. A sakamakon haka, gwamnatin tarayya ta umarci rundunar tsaro ta sojoji da 'yan sanda su bayyana a jihar Katsina domin tabbatar da an kakkaɓe wannan ɓata gari. Muƙaddashin sufetan 'yan sanda mai kula da sashen aikace-aikace, wato DIG Abdulmajid Ali, shine ya jagoranci wata runduna ta musamman domin shiga daji don ragargazar wannan ɓata gari.
Na zo in ma mutane na jaji abubuwan da yake ta faruwa, wanda ba mu ma da kanmu ma jami'an tsaro ba mu ji daɗin abin ba. Na zo kuma mu faɗa musu cewa ni tun da ni ma dan gida ne, na zo tabbatar musu cewa insha Allahu da wannan special operation da muka yi don da shugaban kasa ya turo mu duka mu da soja da air force da police da DSS da civil defense, can Allah yadda za mu sha nasara a cikin.
To sakamakon an taya wasu daji, mun zagaya cikin garuruwan da irin wani al'amura ke faruwa, musamman wani gari da aka ce an kashe musu mutane sama da 100 da wani abu. Ga kuma al'ummar garin, ga abin da suke cewa.
Sunanka?
Abdullahi Garba.
Eh.
Ƙaramar kuma Ɗan Musa.
Da ƙarfi.
Gurza.
To.
Alhamdulillah, mun samu ci gaba kan wani tsaro da gwamnati mana, Allah ya ba ta ikon taimaka.
Amin.
Mun daɗin al'amarin da ya kawo, gashi muna kwana da gama yanzu lafiya lau da hudodinmu da dabbobinmu. Sai dai matsalolin mu yanzu muna tunanin kada a samu koma baya. To amma muna tunanin in Allah da wannan gwamnati ga abin da ta fara yin haka, insha Allah za ta ci gaba.
Na yi kowa tashin hankali.
Da sauri. Na'am.
Na yi kowa firgici.
Na'am.
A matsayin wannan abu shi yasa na shekara 2 gida ban fita ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ina samun natsuwa, na yi bacci har sau biyu, kuma gashi ban ga alamun wani tashin hankali ba, da alamun za mu yi noma hankali kwance.
To a iya cewa zuwa yanzu al'amura sun fara lafawa sakamakon wani ɗaukar mummunan mataki da gwamnatin ta yi. Gwamna Aminu Bello Masari ya sassauta wannan doka, ya kuma baiwa al'ummar jihar dama domin su gudanar da sallar Idi ta wannan ƙaramar sallar da ta gabata da kuma yin sauran shagulgulan sallah, sai da bisa wasu sharuɗa kamar yadda ya shimfiɗa. To ya zuwa yanzu dai tun jiya ne alƙaluma suka nuna cewa kwanan watan da aka ɗiba domin komawa wannan kulle ya bayyana, ga kuma gwamna Aminu Bello Masari da kansa, ga abin da yake cewa.
In gobe Allah ya ɗauke mana wannan abun, aka ce ba a sake samun duk test ɗin da muka kai yana dawowa negative. To alhamdulillah, ai ba ma inda za a rufe. Maganar rufe jihohi kuma magana ne na ƙasa baki ɗaya.
Ƙarshen rahoton kenan, Rabiu Yamyaro daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya.